Ladidi, wannan wace irin rayuwa kika ɗauka? Kina ji ina ta sallama amma ta gagara ki amsa?
Ikon Allah. Ba kunne ne ke jin ka ba.
Amma ban ga alamar kin ji ba. Domin da kin ji ya kamata ki amsa. Duk mutumin ƙwarai musulmi idan aka yi masa sallama aka ce salamu alaikum, haƙƙi ne a kan sai ce aminu alaikum salam.
To ya aka yi?
Ga kayan miya nan. Ki tashi sai ki tashi ki gyara ɗora girki.
Kayan miya na me?
Shi sa abin nan kawai ɗora shi.
Sai yanzu da rana tsaka zaka je ka kawo min kayan miya ka ce maka girki. Kana gani na ina zaune ina hutawa. Ma girki. To wallahi girkin da ba zan yi ba kenan.
Ladidi, ko ki gyara ki ɗora girki, ko kar ki gyara, wannan matsalar ki ce babu ruwana. Allah ya sani na yi ƙoƙarin sauke haƙƙina da ke kanki. Wannan abin da kike yi idan kina ganin abin alkhairi ne, ki ci gaba da yi, akwai ranar da za ki kuka. Idan kin ga dama ki tashi ki girka, idan baki ga dama ba ki bar shi. Ba abin da idame ni. Na riga na yi iya kaina.
Ai kuwa kana ji, kana gani sai da ka je ka dafa kwana da yunwa dan ni ba zan maka girki ba.
Wannan matsalar ki ce. Za mu ga wanda zai kwana da yunwa tsakanin ni da ke.
Eh, sai me? Ah, ni yanzu zan je shiga kicin yi abin da nake so in ci, kai ko haka zaka kwana yau sai da ka sha gari. Aikin banza a wannan ranan.
Ne na rayuwar gaba ɗaya duk sai a haƙuri. Sai muna haƙuri wallahi.
Wallahi kuwa. Sai haƙuri to ya za a yi?
To in ka fito tun sa.
Sama zafi ƙasa. Wai ya dai?
Yunwa an siya duba dai.
Wannan ai sai ka bani tsoro. Ni na ɗauka hari aka kawo ai.
A yaƙi ake. Makamin nukiliya aka jeho. Za ka gaya min ba sukari kuma waɗannan zazzagawan kun rena mutane wallahi. Kaga wannan za ka gaya mutane magana. Yunwa nan waye baya jin yunwa?
Wannan irin hamma haka? Haba.
Shikenan bari in samu ko biskin ne in saka a bakin salati za ka gaya mutane ka ci wani abu nan. Wannan zazzagawan kun rena mutane wallahi.
Ba komai. Ai da mu kuma ake tunƙaho ba. Kuma duk tsiya muna cikin Hausa bakwai.
Ƙarya kake. Ƙarya kake.
Duk tsiya muna cikin Hausa bakwai.
Wallahi ƙarya kake. Ƙarya an sa bakwai.
Eh mana. Wasu ko shashasha bakwai ai ba su kai ba.
Sai dai ka gaya wasu. Sai dai ka gaya wasu mu dai ko ƙarya kake ka ce mana ba mu kai ba.
Oho, oho.
Kuma mu ka san a tarihinmu tarihinmu mace bata taɓa mulkan mu ba.
Kuma sai an faɗe mu. Kuma sai an faɗe mu.
Kusuwa. Kusuwa.
Shi kuma wanda ya ɓulle ya bi ta ƙofar mata ya wuce ya
Kusuwa ai tambaya na yi kusuwa faɗi mu ji.
shafa ka gani mana.
A ina za a shafa?
Kai ka faɗa fa yanzu nan fa.
Ina za a shafa?
Na ce magana nake. Ko baka ji abin da na ce ba?
Me? Ki sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ki sake ni.
Ba zan sake ka ba nace.
Zan miki rashin mutunci. Zan miki rashin mutunci Ladidi.
Kai duk abin da za ka yi wallahi ba zan sake ka ba.
Ladidi idan fa kika kure ni zan miki abin da har ki duniya ba za ki manta ba.
Wanda ya fasa bai ƙaunar Allah.
Ni kike tsinewa? Ni kike ce?
Na ce wanda ya fasa bai ƙaunar Allah ka.
Ni kike gaya wannan magana?
An gaya maka.
Haba malam.
Eh, wanda ya fasa.
Kalli.
Ya da girman ka da kuma zaka biya mata, ai bai kamata ba.
Amma dai matar arziki ya sai ta biyo mijinta har ƙofar gida? Ai me yake nuna maka?
Shi mijin nata mijin arzikin ne?
Me yake nunawa a nan?
Kinga.
Halinka ne ke nuna waje.
Kin ga zan miki rashin mutunci.
Ba zan kai.
Kinga.
Wallahi kai. Allah ya tsine wanda ya fasa kai.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah ki sake shi.
Kan ma ta sake ni, kar ki sake ni.
Yi haƙuri ki sake shi.
Ka ci sa'a wallahi kuma na rantsa da Allah zaka zo ka same ni.
Me zaki?
Zan maka abin da ya fi wannan.
Me je ta yi balantana yau?
To me yasa ka ji tsoro ba kai abin da za ka yi ba? Yi? Ɗan kwaliya taka hula.
Ƙarya kike wallahi, ƙarya kike matar bala'i matar jaraba. Ka gani ko?
Ban malam Ido. Ai bai kamata ka biya mata ba.
Ka dai gani ko? Yanzu wace macen kirki ce za ta biyo mijinta ƙofar gida ta ci kwalarsa haka saboda Allah? Me yake nuna maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so da kai, wannan cece kucin yayi yawa.
Fara ku gani.
A samu a yi maganin wannan matsala mana.
To laifin waye? Ina ya bakin ƙoƙari na wannan yarinya da kake gani jarababbiya ce. Musifa ta tafi karfinta duk iya haƙuri na yarinyar nan na yi shi. Saboda ma irin wannan na bar mata gidan kaga ta biyo ni bakin ƙofa ta yi min wannan abu. Mata arziki ce za ta yi wannan?
To ni yanzu ba dan kar a ce na shiga tsakanin iyali ba. Me zai hana ka sauƙaƙe wa wannan yarinya?
To Malam Musa, ka kashe wuta zaka kuma kunna wuta ko? Ko? Me ka magana sa? Ka ji ko?
To shikenan.
Ka ji ko?
To Allah ya shirya.
A ni ko in shigo ka gidan tsoron ki ake ji fito mana. Wa mala'iku.
Bari ya toyi ko zuba miki ko? Yawwa, dan na ga kina jin yunwa da alama idon nan naki ya nuna min yunwa.
Assalamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam Dillaliya.
A'a.
Barka da zuwa.
Hajiya, kina ta faman aiki ne?
Wallahi ke ce?
Ni ce.
A'a, to zauna. Kin sha rana.
Ah wallahi, akwai rana kan gari sai a hankali.
Ta samu kenan. Tunda yau na ganki ba kaya.
Ta samu.
Halimatu, shiga daga cikin. Yawwa. To ina jin ki da me aka samu mana?
To kin ji abin da ya kawo ni. Me kika ce ko me kika bani?
Ba komai, na amince 100%. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin. Kai, amma alhamdulillah. Ban taba zaton zan zo na samu karɓo a gurin ki irin wannan lokaci farar ɗaya ba. To Ubangiji Allah ya shige mana gaba.
Ai Hausawa sun ce ka so mai son ka ko da kuwa kare ne, balantana mutum wanda Allah ya yi masa daraja.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin.
To dama dai abin da ya kani ke nan na fara gabatar da kaina. Kuma dama an ce buƙatar maji haji sallah. Tunda na gabatar da kaina kuma buƙata ta ta karɓu, zan koma shago. Insha Allah zan samu lokaci mu dawo mu zauna mu yi hira mu ƙara fahimtar juna.
To shikenan.
Na gode, a gaida mu mutan gida.
To za su ji.
Yawwa, sai an jima ko? Yawwa.
Ai kin ji abin da yake faruwa kenan yasa na ce bari na zo na gaya miki saboda kar na ci amanan zamantakewan mu.
Idin kenan?
Shi dai kin ji abin da ke faruwa kenan dan ki san abin da zaki tun wuri.
To shikenan Dillaliya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan auren ba mai yiwuwa bane.
Haka nake so tawa.
Ai ina gaya miki, wallahi sai na dagula masa lissafi da ni yake zance. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ki sauri ki tafi. Ke ki ki kawo min wannan cincin.
Na nawa? Biyar? Banda ma dai akwai godiyar Allah a zuciyar da salama. Astaghfirullah alazim. Aiko shi ma da kuɗi da yawa ya siya. Aiko shi da wata biyar. Yau ga su kasuwar ma sai godiyar Allah.
To munafiki. Algungumi. An ce maka duk abin da kake yi ni ban sani bane ba. To wallahi duk abin da kake yi na sani.
Kin ga Ladidi? Kin ga Ladidi, ki fita daga idona. Wai ke baki da hankali ne? Ke mutuniyar ina ce? Kullum ke baki da mutunci? Shikenan haƙuri na a tine Ladidi, kwantar da kan da nake ina binki saboda ka samu tashin hankali kin mai da ni tuwon tishe? To baki isa ba. Kin kai ni bango ya isa.
Iya. Wata da ta gama kwashe ka ta tafi da imaninka, suna na ma ka manta, baka ma kira na Ladidi, Altine ne ko wace ce ita? To wallahi tallahi bari ka ji in gaya maka ka sani, na rantsa da Allah wannan abin da kake ƙoƙarin yi wallahi ba zai yi ba.
Ke bari in gaya miki. Kin ganni nan a gare nake a tsaye, babu wata ɗaya da aka yi wankanta da ruwan rijiya da ta isa ta hana wannan abin da na yi niyya yi. Idan kika ga wannan abin da na ƙudiri niyya zan yi a zuciyata bai yi ba, to Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ni shine kaɗai zai hana, ba wata ƴa da take zuwa take tsuguna take kashi ba.
To ni ba da ruwan rijiya aka yi mun wanka ba, da ruwan sama. Kuma shikenan, Allah ya baka sa'a. Kar ka fasa abin da kake yi. Haka ni ma ba zan fasa abin da nake yi.
Abu mai
Mu zuba mu gani sai mu ga waye zai kwashe.
Babu komai, babu komai, za mu ga wanda za mu kwashe. Wata wahala, kina neman ki samun hawan jini, Kina neman ki samun ina tafi a titi ina surutu.
Hawan jini. To wallahi tallahi ka daɗe baka mutu ba, ka daɗe baka mutu ba, yanzu ne ka ji.
Ba zan mutu ba kuma ba zan sake ki ba, zan yi aure in kawo gidan nan mu zauna lafiya da ita. Idan kin gaji, ƙofar gida inda aka kawo ki, ai ba ni na je na ɗauko ki ba, mota aka saka aka ɗebo kawon yanki aka kaki cikin gidan nan ko? To ki ɗebi ƙafar ki ki tafi gidan babanki.
Ba inda za ni, na rantsa da Allah amaryar nan da zaka kawo in ba sai ta zama gawa a gidan nan baka canza min suna, ina gaya maka ka kiyaye ni.
Ai ba zan canza miki suna ba.
Ba ni da mutunci.
Ai ko na ga alama, amma zan nuna miki na fi ki rashin mutunci. Oh ne, in kin yi zuciya ai gidanku akwai gidanku da kuke haya, ki tafi mana. Kuma na daina biyan kuɗin haya.
Gidan kiki.
To a tuna isauri isauri ki gama mana. Ki ga rana yayi ki je ki gura mana sanwa.
Haba bayin Allah, lafiya za ku shigo mana gida ko sallama babu, sai ka ce wasu bakin bala'i?
Ƙwarai kuwa, ba bakin arziki ba ne ba, domin ba arziki ne ya kawo mu nan gidan ba, domin nan gidan gidan tsiya ne, ba gidan arziki ba ne ba.
Haba yarinya. Daga an yi magana kawai sai ki magana kawai ta yi sai ki buge kaya, haka ake yi?
To ai ki ajiye Allah ya taimake ki ba da kanki na shot da shi a cikin raga ba. Don kaya wata tsiya ce?
A a a a a eh to lalle wannan aiki da kuka ya tabbatar min da duk daga inda kuka fito baku da tarbiyya. Amma da a mutum mai tarbiyya ne kwa shigo gida ba sallama, daga an yi muku magana kawai sai ku
Eh, ba mu da mutunci kuma ba mu gaje shi ba.
Ni kaina ban yi tunanin haka ba dan bala'i. A to samari yanzu wai ka yanda suke yi su ba ruwan su. Kawai sai dai su je can su je can.
Wanda da dakata dakata, me nake ji ne kamar hayaniya a gidan?
Kamar wucewar da suka yi ne wadda matan nan. Kamar daman na gama talauci ne yake damun su, faɗa ne, mu je mu
Mu leƙa.
Kora wata jawabi.
Ke? Ki biya hankali don An wanke ta da
Kai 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 kai, me haka?
Haba hajiya, da girman ku. Wai.
Shashashan banza, shashashan wofi. Har ke da girman ki, har da ke za a dinga cin kashi. Da yake baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kuma har kika biye mata, sai na sa kafar wando ɗaya da ke wallahi. Wato kun haɗe baki ko? Ku je ku dinga ta'asar da kuka ga dama. Ku je ku samu mutum har mahallinsa, har inda yake, saboda ku ne tsageru fitsararru.
To umma, ba ki ga su abin da suke mana ba ne?
Tun muku su karairaya kuma ba hayan kwaso ku a damun da ku gida ba?
Umma, sai mu ba su su ringa cin tuwo a kanmu.
O su ci abinci, sun ci sakwara da taliya da dafa duka da indomi a kanku. Karewa tuwo. To idan abin hankali bai baya da shi ba, hauka da rashin hankali shine zai ba da shi? Ku ba ku da nutsuwa ne ne? Ku ɗau ƙafa ku je har inda mutum yake? Kuna jin shari'a tana barin irin wannan ne? To wallahi za mu sa ƙafa wando ɗaya da ku. Allah ina gaya muku. Bar gani ni na haife ku. To a hakan zan take Qur'ani sanayya da dukkan tsakanin ku da ku. Dan inda gaskiya take nan nake. Dama za ku yi abu kuna bani haƙuri mana. Eh? In an naka samun ku ni aka cuta ai. Kuma ita ma zan je zan same ta. Wallahi zan je zan same ta. Ba dai duk bakin ku ɗaya ba, zan je zan same ta. Na gode. Ku ci gaba da tsokanar faɗa. Ku ci gaba. Shashashar banza, shashashar wofi. Wadda ba san inda kanta ke ciwo ba wallahi. Baki san inda ake miki ciwo ma a jikinki. Ke kenan kullun haya gaga, ke wai kin zama a yagi ne ne? Ki wada wancan, ki da wancan, ki da wannan, ki da wannan. Ke shi kenan baki da haƙuri a rayuwar ta duniya? A haka zaki ci ribar zaman duniya? Kar ki manta fa ke matar aure ce. Kar ki manta fa ke matar aure ce. Sai ki ɗauke ki fita ki je ki dinga neman bala'i a gidajen mutane har mahallin su.
Yanzu mu baki tambaye ni ba ko an ji min rauni ba, ai ba sai ki dinga zo kina faɗa.
In sun je miki rauki ma ai yafi, ni da ma an karere yaki. In ya so an karere yaki ga gobe sai ki ji daɗin koma ki nemi faɗa. Wace me ke damun ki Ladidi? Eh? Ina so in sanar miki cewar ke matar aure ce kuma kin san da haka. Kuma ina so ki san cewar wai ke kishiya akan ki aka fara auro kishiya ne? Akan ki aka fara haka ki wannan wani irin bakin kishi nake damun ki?
Ke ko in aka gaya miki magana ba za ki zo ki tambaye ni ba sai ki ta ihu min.
Oh, in faɗa ki faɗa, to ni ma bari in zo ki da ke ni da ke ni. Ki rufe da dukan nace. A'a, kin fara min caca baki da ke ni da ke ni.
Gaskiya ban ji daɗin abin da aka ce an zo ai muku ba jiya. Shi yasa na zo na baki haƙuri. Dan Allah, Allah ya huci zuciyarku. Ki ba wa mamanki haƙuri. Wato na rasa wace irin mutum ce a tuni. Ta zame min kamar matar ƙaddara. Na rasa ya zan yi da ita. Ba ta da hankali, ba ta da tunani. Ki haƙuri.
Ba zan iya auren ka ba. Da a ce na san haka matarka take, wallahi da ko sauraron ka ba zan yi.
Haba a tuni. Haba a tuni. Ya kike wannan magana fi sabilillahi? Ai ba wai haka kawai zan yi auren ba. Insha Allah ku da na aure ki gaba za ta ƙara, ba zan iya haɗa ku ba, ba zan iya zama da ita ba, ni kaina ba daɗin zama nake ji da ita ba.
Kaga malam, wallahi ba zan iya auren ka ba. An gaya maka ban san irin zaman da kake yi da matarka ba? Duk abin da matarka take maka babu wanda bai dawo kunne na ba, don haka ba zan iya zaman aure da kai ba.
Kar ki ringa ɗaukar maganar masu ziga wanda ba sa so a ni. Ai ban ce miki wani abu ba, ba ta da kirki, shi yasa nake son ƙara auren nan ba.
Ziga kuma? Su zo har gidanmu su ci mana mutunci, su keta mana haddinmu ni da ma'aifiyata, sannan kuma ka ce ziga ne?
Eh mana. Ba wai su nake magana ba, wanda suka gaya miki ko ina iya bakin ƙoƙari na, shi yasa nake son ne wani auren. In muna yin auren nan fa ni sallamar ta zan yi.
Ba zan iya auren ka ba.
Inna lillahi wa inna
Don haka ka yi haƙuri, ka ga tafiya ta.
A tine kake haka, a tine, a tine.
Idi, bari ka jin gaya maka. So 100 za ka nemi aure, so 100 zan lalata shi. Mutuƙar baka fasa ba, wallahi tallahi babu kai babu aure. Indi a duniya da sai dai indi a lahira za ka yi.
Kar Allah isa ki fasa.
To.
Wannan abin da kika yi, aure idan kika ga ban yi shi ba, sai dai Allah bai rubuta zan ba, bacci isa ki hana ni ba.
To, bismillah, ga fili ga mai doki.
Har ki ga wannan abin da kika ki ɗauka kin yi nasara ko kin samu lagona, a'a, kin ma sa ni ne yanzu na ƙara ɗaukar ɗan mara, yanzu na sa ɗan ba na neman aure. Duk inda wata bazawara take, duk inda wata budurwa take, zan je in nema.
Allahu
Duk masu zuwa su nemo labari su zo su gaya miki.
Allahu.
Ina so ki shirya ki dan mara fara ɗaukar baƙin ciki a ranki, domin ko jinin ki sai ya hau. Kin hana kanki kwanciyar hankali, kin hana kanki nutsuwa, kin hana kanki samun zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ah!
Sai ma kin ji an ce a yiriri an kawo amarya, sannan za ki gane cewa ashe ke ba komai bace.
Ai Allah ya ma baki. Allah ya ma baki amma bai maka abin da ake nema ba wallahi.
Za ki gani, mu je zuba.
To bari ka jin gaya maka, duk inda zaka bi ina da majiya. Mutukar kai baka fasa ba, ni ma ba zan daina ba.
Kar Allah isa ki fasa.
To ai shikenan.
Kar Allah isa ki fasa aika yana neman miki labari. Biki ji game da gama jin bakin ciki ba.
Shikenan. To ai wallahi tallahi bakin cikin na sai da mu ji shi tare daga ni har kai wallahi.
Ubangiji Allah ya baki sa'a. Ai na fi ƙarfin ki wallahi.
Kuma wallahi ina nan kan bakana idan baka fasa ba.
Wallahi na fi ƙarfin bakin ciki.
Kayi.
Bakin ciki na shiga tusa miki kenan a cikin gidan nan. Har sai kin yanke jiki kin faɗi.
Sa junanmu ne neman Allah yarda ba zan fasa ba, ina nan kan bakana wallahi, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da kai a duniyan nan.
Banza da
Ni da kai takalmin kaza mutu ka raba. Ka je ka da zaka same ni, ni annoba ce a cikin gidan nan.
Idi, kai ko wannan wani irin tunani ne kake haka? Har in zo in zauna kusa da kai baka sani ba?
Oh, Bashir.
Ya za har in zo in zauna kusa da kai baka sani ba?
Ni?
Eh.
Ba komai.
Ya za ka ce ba komai ga alamar damuwa a tare da kai?
Malam, na ce ma ba komai. Yalla huta da.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Zancen banza.
To zaman wake a gidan?
To wai anti, yanzu ina ya tafi shi?
Ni? In gaya miki kwanansa 3 ni ban ga ƙeyarsa ba. Babu waya, babu labari, ban san ina yake ba mutumin nan. Ban san inda ya tafi ban gaya miki guduwa yayi. Irin mazan nan ne in gaya miki guduwa suke su bar iyalansu a cikin gida.
Gaskiya ya kamata ki ji.
Amma bari in gaya miki ki ji. Idan ya san wata bai san wata ba. Bai san ni ba. Ai muna nan da ke sai ya dawo gidan nan ya same ni yana bani haƙuri.
Ai in gaya miki ki shirya ki je shagon shi ki same shi ki mai tatas.
Haka nake son ku. Ai wannan dabarar taki da shawarar taki ta yi daidai. Zan je in same shi in gaya miki in wanke shi in masa wanke babban bargo.
Kawai kamata ya ki tafi.
Haka za a yi. Allah shi yasa ina son ku wallahi. Shi yasa tamu ta zo ɗaya amma Hajiya ta daban ce. Ki kawar hankalin ku bai da hankali.
Fatima, abin da nake so da ke, ni a gani na kin ga mutumin nan bai isa da gidansa ba. Saboda haka ki yi haƙuri, ki cire shi daga cikin zuciyarki. Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Saboda kin ga mutumin nan matarsa ta fi ƙarfinsa, ta taso daga gida ta taho wani wuri ta zo ta yi rashin mutunci. To babu alheri a tattare da wannan auren. Saboda haka ki yi haƙuri ki cire shi daga zuciyarki, Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Kina ji na?
Wallahi Umma, ni dama tuntuni na cire shi daga raina. Tun ranar da ya zo bani haƙurin nan, na faɗa mishi cewa na haƙura da auren shi.
Yawwa. Allah ya miki albarka, kin ji ko? Tashi maza ki je ki ƙarasa mana aikin nan. Maza.
To ni wani al'amari ne yake ɗaure min kai.
Menene shi?
Wato yadda halayyar al'ummar mu take wajen ƙoƙarin danna mai ƙaramin ƙarfi da toshe shi wallahi.
Ai ba kai kaɗai abin yake ɓata rai ba, har da mu ƙananan 'yan kasuwa. Domin idan tafiya ta tafiya, ba a kan kowa abin yake ƙarewa ba, sai mu ƙananan 'yan kasuwa da mutane masu siya.
Wannan gaskiya ne. Yanzu dai kaga dai azumi ne yake karatowa. Azumi ne fa yake karatowa. Kuma wata ne wanda ake samun lada da neman rahama wajen Ubangiji. Amma wasu suna nan sun wasa wuƙansu, ƙoƙarinsu kawai su tsawwala ma al'umma.
Ai duk wanda ya takura wani Allah ba zai bar shi ba. Shi yasa ga suna ta haɗuwa da ibtila'i iri-iri.
Sosai kuwa. Sosai. Kuma ka sani ne, ni babban abin da yake bani takaici shine mahukunta suna gani amma sun kasa komai a kai.
Ai ba za ka gane haka ba kuma ranka ba zai ɓaci ba. Sai ka je inda ake hada-hadar kayan ka ga babu gaira babu dalili. Kawai an zo an ƙara farashin kuɗi da gangan.
To. To. To munafikin Allah ta'ala. Cewa kai ka ci bulus ne?
Haba baiwa Allah. Ya za a yi kawai ki zo ki same mu nan kawai ki shiga mana tijara.
Ai dama baka da bakin da zaka bani amsa. To wallahi tallahi na daina raga maka tunda kai ba mutumin ƙwarai ba ne ba.
Wai me yake damun ki ne? Me yake damun ki ne? A cikin gida biki banni ba? Aikin ki kenan na fito na bar miki cikin gidan amma kin ƙara biyo ni gurin sana'ata kina ci min mutunci a gaban mutane? Me haka?
Eh, ina na ga hankali tunda na daina raga maka munafiki.
Kaga da wanda take nan da mijinta take ba ruwanka.
To ko da mijinta take yi, ko da mijinta take ya kamata abin da take masa, wannan ai jahilci ne.
Eh, munafikan banza munafikan ku daga murya ku yi magana in ji.
Baiwa Allah, lafiya? Kika zo nan kina ta daga murya kina magana kamar ba mace ba.
Kyale ta, ƙyale ta baiwar Allah. Wannan mata da kike gani ba mata arziki bace, ba ta da mutunci ko musƙalin zaratin. A cikin gida ba ta bari ba. Na fito na yi haƙuri, ta biyo ni titi sai ta ci min mutunci, sai ta yaga rigar mutunci na a kasuwa, sannan hankalinta zai kwanta. Kin ga na daina baki haƙuri, duk abin da kika ga dama zaki, ki je ki.
Bawan Allah, kana nufin wannan matarka ce?
Kwarai kuwa, mijinta ne, 'ya'yansu ma uku da shi.
Kai jama'a, duniya ina zaki da mu? Yanzu baiwa Allah, mutumin da ya aure ki ya rufa miki asiri ya suturta ki ya sa ki a cikin gida, shi zaki fito kan titi, kan titi cikin bainar jama'a ki dinga ci mai mutunci haka? Anya kin yi tunani kuwa?
Yara ne suke ta kuka, insha Allah ba za a ƙara ban Allah da.
Kin ga muje yanzu, muje gida, amma dai tsayawa anan kina magana ba shi da amfani. Kin ga muje, muje, muje.
Ku yi haƙuri.
An ya ci ai haƙuri, amma an yi rashin mutunci.
Gaskiya kana fama.
Sai haƙuri.
Waɗannan abubuwan da na gaya miki suna cikin haɗarurrukan da suke tattare da saɓawa miji. Domin shi miji saɓa mishi ba ƙaramin laifi ba ne.
Insha Allah ba za a sake ba, kuma in Allah da zan gyara.
Sannan kuma ki tabbatar kin ba shi haƙuri, ki nemi afuwarsa.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Kin san shi zaman aure ɗan haƙuri ne.
Haka ne.
Ku yi haƙuri, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha, na gode.
Amin. To ni zan tafi.
To shikenan, na gode.
A ci gaba da haƙuri.
In Allah da ki gaida gida.
Ci gaba da haƙuri.
Ki gaida gida. To sai na zo ziyara. Ci gaba da haƙuri. Kayan mazan ma kala kala ne.
Wai Idiya, aka yi ka bari matarka ta raina ka haka da yawa?
Wallahi mata ce ya haɗe ita mara mutunci, wacce ba ta da haƙuri, wacce ba ta san mutuncin mijinta ba.
Amma gaskiya ya kamata ka yi mata tukar hanci. Saboda ko ba komai kar wata rana ta kunyata ka wallahi.
Na nawa kuma irin wannan tijarar da ta yi masa a baina jama'a har gurin sana'arsa a gaban mu ma bata ji kunya ba. Sai dai Allah ya rufa asiri.
Ni to da yake bako ne unguwar, na ɗauka mace ce mai zamar kanta. Irin wani sabga ya haɗa ta da wani. Ni na ɗauka abin haka yake.
Allah dai ya rufa asiri kawai.
Amin. Allah ya kiyaye gaba.
Saboda Allah baba, hafa bakin shago ta biyo ni ta ci mutunci na, ta yaga rigar mutunci.
Har bakin shago? Har shago inda kake ta zo?
Babu, ba ma wannan ne abin takaicin ba. Dama ni kaɗai ne a shagon da sauƙi. A gaban mutane muna zaune muna hira. Ta zo ta ringa tijara. Mutanen da muke zaune suka yi ƙoƙarin mata magana akan nuna mata abin bai dace ba. Yarinyar nan ta haɗa bayan ni har da su domin ta nuna musu ba ta da mutunci. Ta ci mutuncinsu, ta ci mutuncina. Ta yaga min rigar mutunci yarinyar nan. Ta ci mutuncin.
Gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yanzu saboda tsabar rashin mutunci da rashin ta ido, tijarar ta.